Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke a cikin wannan bidiyon, in Allah ya ana kawo muku bidiyo ne akan application na StormGain. Wanda kamar yadda kuka sani, application na StormGain application ne wanda ake mining cryptocurrency, application ne wanda ake samun Bitcoin kyauta a cikin application din. Sannan kuma idan ka samu Bitcoin ma, idan ga dama kai trading na coins ɗinka duka a cikin application din. Wanda gaskiya dai babban application ne wanda ake samun cryptocurrency kyauta. Wanda gaskiya a koda yaushe mutane suna tambaya na akan wannan application din, domin zan iya cewa tun wajen wata 6 na muku bidiyo akan shi, so gaskiya ban samu na ƙara muku bidiyo akan wannan application na StormGain ba. So insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon, sai na muku bayani akan update din da aka samu akan wannan application din. So amma ka wanta kana namu alamar like a wannan bidiyon. So wannan shine cikin application din. Idan muka dawo daga nan gefe muka danna download, za ga shi ya buɗe min. Idan kana da amfani da iPhone zaka iya amfani da shi, idan kana amfani da Android ko kuma kana amfani da laptop da komai da komai zaka iya amfani da wannan application din. So amma idan ka je ka duba ƙasan wannan bidiyon, zaka samu link na wani bidiyo na uku akan wannan application din, wanda a bidiyon na nuna mutane da kowa da kowa zai downloading wannan application din, da kuma yadda mutum zai fara amfani da shi, da yadda idan ka tara coins ɗinka inda zaka cire coins ɗinka. So zaka je ka duba ƙasan wannan bidiyon, wani description na wannan bidiyon, zaka samu link na wancan bidiyon. Domin idan ka je kallon wannan bidiyon ne, za ka ga baki ɗaya yanzu zaka fara amfani da wannan application din a cikin wayarka. Domin nan muna kwamfuta ne, so na san ba lalle lalle kowa da kowa ya gane ba. So kuma zaka je ka duba ƙasan wancan bidiyon, zaka samu link na wancan bidiyon. Wannan application din ba wa iya mining na cryptocurrency ba ne ake a cikin wannan application din. Idan muka duba kanan, za ku ga ana yin trading na cryptocurrency. Gashi kamar yadda kuke, za ku ga muna kan trade ne na BTC/USD, muna kan trade ne na Bitcoin. Kamar yadda kuke gashi za ku ga muna kan trade ne na Bitcoin yanzu. Wannan application ne wanda babban application ne, ana samun cryptocurrency. Dan in ka samu coins ɗinka da kai mining, daga dama ka zo ka trading coins ɗinka nan, ka zo ka sayar da coins ɗinka, ka trade ɗin coins ɗinka da USDT ko kuma BNB ko kuma dai wani coin, duk coins ɗin da ga dama. So aka yi trading coins ɗinka a cikin nan. Kamar yadda kuke gashi kanan, za ga shi ya buɗe wannan chart ne na Bitcoin. Gashi kun ga yanzu Bitcoin ɗin ya ɗan wani tashi, ko minti 10 ba a yi ba gashi yayi wata faɗuwa, an yi dumping ɗin shi, gashi ya sauko nan wajen kamar da kuke gani. So wannan shi ne cikin application ɗin wanda a cikin shi aka yi trading na crypto. Wanda kuma a cikin wannan application ɗin akwai bidiyoyi da suke yi kalan video education, wanda video education ne kalan bidiyoyi ne wanda suke koya mutane harkar cryptocurrency, wanda za su iya koya ma me ma crypto din, me blockchain, sannan kuma ta yaya aka fara mining cryptocurrency a cikin wannan application din. So muka zo muka duba kanan sama, gashi za ku gane inda aka rubuta video education. So kai tsaye bara mu danna wajen. So kamar da kuke ni, gashi ya buɗe min, za ku gashi na rubuta video education. Idan muka duba kanan, gashi min mining in StormGain. Wannan shine bidiyon da suka gashi nan, mining in StormGain a cikin wannan application din. Za ga wannan bidiyo ne wanda idan ka je ka danna see all, zai buɗe maka bidiyo da yawa ne yanzu za ka fara mining a cikin wannan application na StormGain. Da kanan kuma ƙasa ga bidiyoyi wanda aka kan wallet management, su za ka iya danna see all duka gansu. Ga nan first step ne, su ma ka danna see all za ka gansu. Ga trade, bidiyoyi akan trade kenan. So shi ma ka danna see all, kana danna see all duka zai buɗe maka bidiyoyin. Sai gashi ne da aka rubuta cryptocurrency basics. So shi ma idan ka danna all, see all, duka zai buɗe maka. Wannan bidiyo ne wanda suke akan cryptocurrency ma, miye cryptocurrency din, miye blockchain, miye Bitcoin, miye komai da komai na crypto. So kana danna kan cryptocurrency basics, kana danna see all da kanan gefe, duka zai buɗe maka. Sai muka dawo da kanan sama, ga nan inda ya rubuta mana miner, za mu danna wajen. So kamar da kuke nan ne wajen mining na cryptocurrency. Ga Bitcoin ina nan wanda ke mining a cikin wannan application din. Ga sha ga yanzu ina da Bitcoin da kake kimanin 0.0001239 BTC, shine coins da nake shi a cikin wannan application din. Ga price din shi ne, bai riga kai dala 1 ba, bai riga kai dala 1 ba. Da yake sabon account ne, na buɗe shi ne daman saboda in ƙara mutane bayani akan wannan application din. So kamar da kuke da kanin, za ga minimum withdraw na wannan application din daga kan $10 ne. Kana yin mining coins din da ya kai $10, za ka iya cire coins ɗin ko kuma ka je kai trading na coins ɗinka a cikin wannan wallet din. Idan muka duba kanan ƙasa, gashi ya ce mana "Activate miner and get bonus". So wannan ne zaka dinga shigowa duk bayan awa 4 kana yin activating na miner ka, wanda zai dinga baka mining kenan. Kamar da yanzu gashi nan na riga na activating, gashi nan za ku ga yana tafiya, gashi nan za ku ga time din yana tafiya. Duk awa 4 ne zaka dinga shiga kana danna kan nan wajen. Da zaran ka danna, za ga ya fara baka nan, yana tara maka satoshi na Bitcoin ɗinka sama. So duk bayan awa 4 kuma sai ƙara dawowa ƙara dannawa. So gashi nan na riga na danna, gashi ya riga ya fara mun. So duk bayan awa 4 ne zaka dinga shigowa. Yanzu ga sauran minti 50 da wani abu ne ma ya rage mun, ya ƙara dannawa. Da yake wannan sabon account ne. Idan muka duba kanan, gashi ya ce mu "Refer a friend and get 15%". Idan ka invite abokin ka, tura ma abokin ka link ɗinka, gashi da kana za ga cewa copy link, ka je ka tura ma abokin ka link ɗinka. So idan dai yana mining na crypto, za ka samu 15% na abin da yake yi kenan. So ka kenan mining ɗinka nan za ga ya ƙaru. So idan muka duba kanan ƙasa, nan ne za ka yi boosting account ɗinka. Kamar yadda kuke ni wannan account ɗin da kanan ba mu riga mun yi boosting wannan account ɗin ba fa.
Ba mu riga mun yi boost wannan account din ba, ko dai muna yin mining ne aka a free muke yi. So amma ko a free ne ko kai boosting, duka zaka cire coins ɗinka. Zaran coins ɗinka kai $10 ga dama, zaka cire a cikin wannan application din. So amma idan kana so kai boosting account ɗinka domin mining ɗinka da yake dinga yin gudu sosai, ya fi wannan gudu, ya dinga yin gudu sosai, yana tara maka Bitcoin da yawa, za mu duba kanan ƙasa, ga nan inda ya ce mana X05 ɗin nan da kanan kenan. So wannan shine gudun da account ɗin yake yanzu, yana gudu wanda ya kai kimanin X05, gudun da wannan account ɗin yake kenan da kanan sama idan muka duba. So in kana so ka boost account ɗin kai, muka duba kanan, za ga wannan gurin da yake yanzu, ga abin za mu dinga samu nan, ga daily income, ga weekly income, sannan ga 30 days income. Idan muka duba daily income, akwai za mu dinga samun kuɗin da ya kai kimanin 0.49 dala a kullum kenan, a free kenan fa, ba mu je mun yi boost account ɗin mu ba. Sai muka duba weekly income, akwai za mu dinga samun kuɗin da ya kai kimanin dala 3 da wani abu, dala 3 da wani abu zuwa dala 4 za mu dinga samu a kullum. So za mu dinga samu a duk sati. Sai muka duba a wata kuma, 30 days income, za mu dinga samun kuɗin da ya kai dala 4. So haka kenan idan wannan account ɗin yana tafiya ba tare da ka je ka yi boosting wannan account ɗin ba. So idan kana so ka yi boosting wannan account, za mu dawo da kanan. Kun ga yanzu muka duba kanan, ga shawo ga yana X05 ne. So idan muka danna kan plus ɗin nan, ga shi ya koma X1. So idan muka koma X1, kamar yadda kuke gani, za ku ga income ɗin ya ƙaru. Ga daily income ɗin nan, za ku ga daily income ya ƙaru. Idan muka duba daily income yanzu, gashi ya kai kimanin 0.94 dala, kusan ya dai kusa kaiwa dala 1. Sai muka duba ga weekly income na wurin dala 6. Sai gashi kamar yadda kuke gani daga nan 30 days income, shi kuma ya dinga samun wurin dala 39. So amma wannan sai ka yi boosting account ɗinka ka kai shi wannan X1 ɗin kenan. So kuma kana so ya faka guduma, za mu ƙara danna kan plus, gashi yana X3. Shi kuma akan X3 kullum za ka dinga samun wani dala 3 a duk sati, kuma wani dala 20 a wata, kuma ka dinga samun kuɗin da ya kai kimanin dala 80 da wani abu. Idan muka danna X4, sorry, X12, kamar da kuke gashi nan, shi kuma a kullum za ka dinga samun dala 11. Gashi kamar da kuke ni, a duk sati kuma ka dinga samun wani dala 80. Sannan kuma kamar da kuke ni, gashi nan, a wata ka dinga samun wani dala 300 da wani abu. Sai muka danna kan X38, shi ma gashi kamar da kuke za ku ga yana karuwa. So wannan is depend da dai kalan kuɗin da kake shi wanda kake so kai boost account ɗinka. Za ka gansa gasu nan kala kala. Wannan ne na ƙarshe. Idan kai wannan, a kullum za ka dinga samun wani dala 500 ne, sannan kuma a wata ka dinga samun wani dala 3,000 da wani abu a sati kai, sannan kuma a wata ka dinga samun wani dala 15,000 da wani abu. So amma wannan bana baka shawara ma kai wannan gaskiya, domin wannan yana da kuɗi sosai. Da ka je kai wannan, gwara maka ka dinga yin trading na cryptocurrency. Don idan ka je kana yin trading na cryptocurrency, riban za ka dinga samu idan da ya kasa kuɗin za ka sa nan, so gaskiya sai ya bi wannan riban, sai ya fi riban za ka samu a nan. Idan da ka je ka sa kuɗin da za ka sa kai boost wannan, gwara ma idan za ka ne ka zo a cikin wayannan, ka zo ka zaɓa daidai ƙarfin ka, domin duka suna da kuɗi, ka zaɓa daidai wanda za ka iya ka je kai. Su ne wa'annan kamar da ni. So wannan ko kayi ko baka ba, za ka dinga yin mining cryptocurrency a cikin nan, kuma za ka dinga samun cryptocurrency. So amma idan kana so kai, kamar da ni, gashi nan, da yake ma da gaskiya bidiyon da na je muku a ƙasan wannan bidiyon, duka na muku bayani, na wani muku da kwa da kowa shi ma zai boost account din shi. So ma bara dan ƙara muku bayani kamar sai ka je kalla bidiyon link din shi yana ƙasan wannan bidiyon. Idan muka nan inda ya ce mana X1, a shi kamar da da kanan ƙasa za mu danna. Muna danna, kamar da gashi ya buɗe wannan. Idan kana so ka mayar da shi wannan X1 din, sai ka fara yin deposit na kuɗi a cikin nan. Yanzu ka yi deposit na kuɗi, kamar da kuke gashi naka duba kan sama, ga deposit nan. Idan ka danna, zai baka dama ka je ka yi deposit idan da coins ne, idan kuma da card ɗinka ka sa ka cire, komai da komai da zaka iya yi. So sai ka je, idan kana da coins a wani wallet ne, sai ka je ka turo. So amma before a ce kai deposit, dole sai ka fara verify na wannan account ɗin, sai ka fara verify na phone number ka. So a dai wancan bidiyon na uku duka na wani abubuwan da kowa da kowa shi ma zai verify na phone number a cikin wannan application. Komai da komai duka na wani abubuwa a cikin wannan application din. So in ka je ka duba wancan bidiyon a ƙasa wannan bidiyon, za ga duk wani bayani masu matuƙar amfani da ka fara mining na cryptocurrency a cikin wannan application na StormGain. So ana ka ƙarshen wannan bidiyon, ka kuma ta kula na alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.